العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمكان محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار وعلى كل من اهتدى بهديه وسن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فسبحانك اللهم يا مسهل سهل لنا كل صعب، فأصبحنا في جوار الله وأمسينا في أمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ya tabbata ga Allah sarki wanda yake ya kawo mu a yammaci ta ranar Talata kan murya Darul Hadis, Darul Hadis, Darul Hadis. Yau Christian calendar ina da ani 22nd, wato September kenan, 2020, daidai da ainihin wata ainihin Safar. Yau yana kwana 5 hijira na Muhammad sallallahu alaihi wasallama barin sa ainihin Makka zuwa Madina. Yau yana da 1442 years. Ubangiji Allah ya muna wanga shaida a wanga yammaci. Babu shakka muna tare da babban imaminmu, babban malaminmu, Fadilatu Sheikh Anas Sheikh Tawfiq Ibrahim Albakir rahimahullah. Wanga lokaci ne malam zai kawo mana karatu, amma gabanin malam ya fara, babanmu marigayi Sheikh Tawfiq Allah sa ya huta, Sheikh Adam Baba Allah sa ya huta, Sheikh Abdulsamad Habibullah Allah sa shi ma ya huta, sannan tare da manyan ahli sunna jama'a wanda yake mun san su ba mun san su ba, mun Allah sa sun huta. Ina ji malam za mu bar ma malam wato akalin tafiya saboda ba mu cewa malam lokaci. Idan malam in ya shirya falyatafaddal wa jazakallahu khaira.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. معشر الإخوة الكرام، إخوتي الأحباء في الله أهل السنة والجماعة، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya ga Allah, suka yi da'a, suka yi da'a ga Allah, suka yi da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah, nake roko Allah ka tabbatar da mu kan aqida ahli sunna, mu yi rayuwar mu ahli sunna, qiyama Allah ka tada mu ahli sunnati wal jama'a. Muna roƙon Allah, Allah ka kashe mu ahli sunna, qiyama ka tada mu ahli sunnati wal jama'a. A bayan Allah, muna roƙon Ubangiji Allah ikhlasi, Allah ka ba mu cikakken ikhlasi. Ubangiji Allah ka ba mu cikakken ikhlasi.
Amin.
Ubangiji Allah ka tabbatar da mu akan kyakkyawan biyayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A bayan Allah, muna roƙon Allah kurakuran mu Allah ka yafe muna.
Amin.
Zunuban mu Ubangiji mu masu laifi ne. Ka haka muna roƙon Allah rufin asiri.
Amin.
Bayan Allah ka rufa muna asiri, Allah ka yafe muna.
Amin.
Domin kaga abin da sa muke roƙon Allah, wanga abin yana da muhimmanci. Kaga kiyama mun siya gaban Allah.
Mutane biyu ne, wanda yake mumini sannan kuma da kafiri.
Ina.
To wanga mumini da kafiri kowanne shi an yi bayanin aikinsa.
Allahu Akbar.
Shi kafiri za yi shelan aikinsa. In an ce za yi shela, za yi announcement ne a gwada da mutanen duniya duk wani mugun aikin da ya yi, shi an yi bayani. Bayan an yi an kare, a tsine musu la'anatullahi alal kafirin, a tsine mai, bayan an tsine mai a saka shi wutan jahannama. Kai bayan an ce mai rana kaza kai kaza, lokaci kaza kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, shi da kansa sai ya girgiza kai ya ce Allah lalle na aikata. To bayan an gama wannan sai Allah ya bar a tsine masa.
Allah.
Bayan an gama tsine masa sannan Ubangiji Allah ya ce to Ubangiji Allah ya ce a yi waje da shi a kai shi wutan jahannama. Sa'an nan mumini shi ma ai bayanin aikinsa. To amma na muminin Allah zai kebe da shi, ba bar kowa ya sani. Muminin Allah zai kebe da shi, kowa bai sani. Shi Allah ya ce ka gani ko kai mutane na kallon ka mutumin kirki, amma kai kaza, rana kaza kai kaza, rana kaza kai kaza, rana kaza kai kaza, na suturta ban bar kowa ya ga alaman abin ba, ga alaman ma tona asiri duka na ɓoye, na bar har aka zace ka mutumin kirki haka mutu. To ga ka zo gabana amma kai mugun aiki ni kadai na sani. Insha Allah ce satartu hafi duniya, na rufe ta duniya, yau ma zan rufe ta saka gidan aljanna.
Allahu Akbar.
To wanga shine babban rufin asiri.
Allahu Akbar.
Shi sa wannan ke nuna ashe muminai ma suna laifi. To shai dai yana mugun aikin kuma yana aikin kirki.
Ina.
To da wannan ne Ubangiji Allah zai ɗauki wannan aikin kirkin ya rufa masa asiri ranar tashin alkiyama, Ubangiji Allah ya sa shi gidan aljanna. Shi yasa duk wanda ke neman irin wanga rufin asiri, she ka rufa da mutane asiri, kama Allah rufa maka asiri.
Insha Insha
Amma duk wanda ke tona da mutane asiri, yanda kake tara mutane biyu, uku, huɗu, biyar, to Allah zai tara maka jama'an da suka fi wanda kai ka tara.
Allah.
Kai ka tara 10, ko ka tara 100, ko ka tara 500, ko ka tara 1000, to Allah zai tara maka dubun dubayya, zai tara maka irin waɗansu jama'an da su ba, ya tona maka, ya maka tonan tsiriri, ka ji kunya, sannan a jefa ka wutan jahannama. Akwai ruwayan da ya ce bayan an fito da asirin mumini, Allah ya ce kai kaza, shi ga yana dora hannu, kai kaza yana dora hannu, kai kaza yana dora hannu, nan take sai Allah ya ce amma rana kaza akwai bawana da in ba don kai ba da asirinsa ya tonu.
Allah.
Yanda kai ka rufa kowa bai gani ba, haka ni ma zan rufe ka kowa bai gani, in saka gidan aljanna.
Allahu Akbar.
To Allah ka rufa mana asirin duniya da lahira.
Amin.
Ha! Mai baiti ya ce isbir li kulli musibatin wa tajalladi wa'lam bi anna al-mar'a ghayra ghayr wa idha atatka musibatun tashja biha fadhkur musabaka bin nabiyyi Muhammadi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ranar Alhamis shega Alhamis, wani Alhamis da ban manta da shi har a tashin kiyama.
Sam.
Malam ya ce fa fi yawmil khamis wa ma adraka ma yawmul khamis.
Sise.
Wani Alhamis ne manzon Allah ya fito jana'iza na wani ansar mutumin Madina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya gaba zai tafi gida, shi ga ciwon kai ya rasa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito daga Baqi'a za shi gida.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kan hanyar nan akhadahu suda'un fi ra'si. Suda shine ciwon kai, headache. Ciwon kan manzon Allah, mu mutane 10 an ba mu mu'aza. Yana iya samun manzon Allah ya warke, yana iya samun manzon Allah ya warke, amma wanga ranar alhamisin Allah ya ji shi ba kyau. Shi manzon Allah na jin kan nasara, kan nasara. Malam in ka taba jikin manzon Allah sai ka ce wuta. She kuma wato temperature manzon Allah, zafin na karuwa, zafin na karuwa, zafin na karuwa.
She gajiya da fatigue ya kama manzo Allah. Ga ciwon kai, ga zafin jiki, ga gajiya. Ranar Alhamisin manzo Allah ya ji shi kaman gashi nan dai. Gari ya waye haka manzo Allah ya ji shi. Manzo Allah ya ta ji, ya ta ji, ya ta ji bayan Allah har Laraba da yake wuyo yana karuwa. Ya zo ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana jin abin fever, humba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah na jin shi. Man iko Allah, ina jin wani feedback na zuwa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin na ta karuwa, abin na ta karuwa, yana ta karuwa. Daga nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya ce ma sahabbai, wallahi ina ji wani abu cikin jikina. Suka tambayi manzo Allah, me kake ji? Yace ma zalat aklatu Khaybar tu'awiduni. Manzo Allah ya ce guban da na ci daga ranar Khaybar, akla, wani ci, wani abu da na ci daga Khaybar. Menene wannan aklan nan? Ranar Khaybar da aka je yaƙin Khaybar, manzo Allah yayi raga-raga da Yahudu, wato ragowan Yahudu cikin Jaziratul Arab ranar da aka yi maganin su kenan. Manzo Allah yayi raga-raga da su.
Allahu Akbar.
Bayan da Annabi Muhammad yayi raga-ragar su da jagorancin Ali bin Abi Talib, shikenan manzo Allah na nan sai ga wata Bayahudiya ta zo ta ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zan baka wato wani gashashen nama. To amma da ta ce da manzo Allah za ta bashi gashashen naman nan, sai ta tambaye sahabbai ina manzo Allah ya fi so cikin dabba. Aka nuna mata ɓangaren da manzo Allah ya fi so, ta gasa, ta gasa, shi ta cakwada shi, ta gwamasa shi da guba. Guba poison. Ta cika mai poison. Poison da aka yi shi kamar wato irin kayan spices nan aka hada baka ci. Manzo Allah ya ci. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ci wannan guban, yana yanka guda, bayan ya saka baki ya tauna sauran naman da ke cikin hannun shi, manzo Allah ya yanka na biyu zai saka baki, sai naman ta ce da manzon Allah, kame, an sami guba.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullah, manzo Allah ka kame, inni masmuma, an saka min guba. Nama, mu'jiza Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce, manzo Allah ya ce ku kame, inna hadhihi shat akhbaratni, wani ruwan ta ce tukhbiruni bi annaha masmuma, yanzu tana gaya min an saka mata guba. Akwai sahabi da ya daga wurin a take nan take ya mutu, sunansa Bishir. Guban na da ƙarfi, in dai ya shiga jikinka baka rayuwa. Kama ya shiga jikin manzo Allah, manzo Allah bai mai komi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ranar Alhamis ga da manzo Allah ya ji wannan ciwon kan nan, manzo Allah na jin fever, jikin manzo Allah ko ina na rasawa, shi manzo Allah ya ce aklatu Khaybar tu'awiduni. Manzo Allah ya ce guban da na ci ranar Khaybar nan, Allah bai bari yayi aiki jikina ba, yanzu yana zuwa mini. Manzo Allah ya ce a fa hadha awanu inqita'i abhari.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ya ce al abhari, abhari wani jijiya ne cikin jikin mu duka, in ya sinke ba rayuwa, in wani abu ya taba shi ka kare naka.
Wayyo Allah.
Manzo Allah ya ce lokacin wannan jijiyan ya kai. Dama Allah ce wallahu ya'simuka minan nas. Shi yasa kariyan da Allah ya ma Annabi Muhammadin nan, wangan lokacin nan daga wanga maganan manzo Allah na gaya muna lokacin mutuwarsa ya kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam, shi abin ya ta karuwa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na shi yasa maluma sun ce wanga guban ga shi sanadiyan mutuwar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa bayan Allah in dai kun ga na fara karatu na ce yawmul khamis manzo Allah ya ji guba, shi yasa bayan Allah karatu mu duka shine wafatul rasul, mutuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Manzo Allah ya ce wa idza atatka musibatun tashja biha, kowane irin musiba zai zo maka da zai rasa cikin rayuwanka, har zai iya fidda kai cikin tunaninka, ya rikitar da kai. Manzo Allah ya ce fadhkur musabaka bin nabi, ka tuna da musiban manzo Allah, ka ba kanka hankuri. Manzo Allah na gaya masabai ya ce lokaci na ya kusa kai, amma duk wani bala'in da zai same ku tun bayan mutuwa na har tashin kiyama, ko me zai faru cikin rayuwanku, ku tuna da mutuwa na, ku kankanta musibanku.
Allahu Akbar.
Domin ba musiban da ya taba safan duniya, ya taba sauka ma duniya, ya rasa, ya buge duniya, har yanzu duniya bata saya ba kamar musiban mutuwar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad malum suka ce mata shahida, ya mutu shahidi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin Wanga guban ga shi kashe sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah, ana nan ranar Laraba, sauran kwana 5 Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mutu, sai ga guban na karuwa, ciwon na karuwa, fever na karuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah abin ya kai inda ya kai, har Annabi Muhammad in ya mike shi faɗi ya suma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya faɗi ya suma. Maluma suka ce ishtadda bihi alwaja'u hatta ughmiya alaihi thumma afaq. Fever ya buge manzon Allah, ya shige shi. Manzon Allah zai mike shi faɗi, ughmiya, shi suma, jim kadan, thumma afaqa, shi ya tashi. Manzon Allah ya tashi ya zauna yana zufa. Shi ya ce masahabai, hariqu alayya sab'a qirabin min abarin shatta. Manzon Allah ya ce abin da nake so sab'a qirab. Akwai abin da ake kira salka, wanda yake wani abu ne da ake zubarwa ciki. Manzon Allah ya ce ina son ku je rijiyoyi daidai bakwai, ku debo su, ku kawo min, ku zuba min cikin jikina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lafiya hatta akhruja ila nas fa a'had ilaihim. Ina son fita zuwa ga mutane, ina da magana da nake son musu. Manzo Allah ya ji labari lokaci ya kai, domin babu annabin da za shi lahira face Ubangiji Allah ya gaya mai lokacin ka ya kai.
Allah.
Na'am. Mala'ikan mutuwa Jibril sun ga da sun zo wurin manzon Allah suka ce lokacin ka ya kai.
Sallallahu alaihi
Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fahimci wannan lokaci ya kai. Shi yasa da aka zuba mai wannan ruwan nan, fa kharaja ila an-nas wa huwa bayna Ali wal Abbas asiban ra'sa. Tafiya ma bai yi, manzo Allah bai yi tafiya. Shi yasa shi ce Ali, shi Ali ya zo, ya ce Abbas, Abbas ya zo, ya ce dan Allah ina son ku kama ni, ya so ku kai ni cikin masallaci. Wanda ke tafiya da kansa fa, wanda ke hawan doki, wanda ke fidda takobi, wanda ke kabbara, kwamandan yaki, general da ba taba yi duniya ba har tashin kiyama.
wasallam.
Amma yanzu bai yayi tafiya. Ali ya zo ya dora manzon Allah bayan wuya, Abbas kuma ya aza manzon Allah bayan wuya. Wato dukkanin su baki ɗaya, dukkan manzon Allah na kan kafadun su. Tafiya ma bai yi fa, za a taka manzon Allah ya kasa taka. Shi yasa kafa manzon Allah na jan kasa ne, kansa kuma na kan kansu. Har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mala ya ce hatta jalasa ala al-minbari fajtama'a ilayhi as-sahaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sannu har ya kai ya zauna kan minbari, shi ga sahabbai sun kewaye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanzuruna ilayhi, dukkan su kowa ya zura da manzo Allah yana kallo manzo Allah, kowa na kallo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga ciwo ya buga manzo Allah ya yi taushi, tamam ya kamata a fito maganan ƙarshe ayi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kallon sahabbai, sahabbai na kallon shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah yayi taushi, suna kallon bawan da Allah da zukatansu baki ya zo ya shigar da Qur'ani da hadisai, zukata ya zama fara, zukata duka suka zama farari, wanda ya fidda su cikin zulumatul kufur ila nuril iman, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dukkanin su baki dai kowa na kallo mai manzon Allah zai gaya musu. To manzon Allah ya zauna, an cika masallaci domin kowa ya samu labarin manzon Allah ya fito, ya fito, amma bai iya tafiya ma. Abbas da Ali suka kawo shi masallaci, kamar manzon Allah zai yi magana ne, aka cika. Shi manzon Allah ya ce ma Abbas, Abbas, abin da nake so da kai, in na yi magana ka cira kai ma, bi ma'ana in na faɗi ka faɗi, domin ina son maganar da nake son yin ya shiga kunnin kowa. Manzo Allah bai da lafiya. Da in manzo Allah khatib ne, in an ce khatib wanda in ya fidda magana baka isa kai kwana ba.
Sam.
Manzo Allah ya iya magana ga fasaha. Bai yiwa wai manzo Allah na magana ka ce he's boring me. No, he never bores. Bai yiwa manzo Allah ya magana wai kai in ka ga manzo Allah na magana baka ji, to baka da lafiya.
Bas.
Amma wannan ranan nan manzo Allah na son magana yanda ya saba magana, ya san bai cire murya haka. Shi ce Abbas, abin da nake so gare ka ne, in na yi magana ka cire magana. Manzo Allah bayan da yi khutbatul haja, innal hamdalillah nahmaduhu, ya gama, ya ce la'natullahi ala al-yahudi wan nasara.
Allahu Akbar.
La'natullahi ala al-yahudi wan nasara, la'natullahi ala al-yahudi wan nasara. Allah, tsinuwan Allah ya tabbata akan Yahudu da Nasara, tsinuwan Allah ya tabbata akan Yahudu da Nasara.
Amin. Amin.
Sabai suka buɗe ido, manzo Sahabbai suka ce manzo Allah, wani sabuwa suka yi? Yace ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajida. Annabawansu da manzannansu da suka mutu, kaburburansu sun mai da shi masallaci, wurin bauta. Sun mai da kaburburan annabawa da manzanni abubuwan bauta. Suka ce to manzo Allah, menene alakan wanga da menene zama alakan zaman mun ga da wanga magana? Manzo Allah ce ga alakan: la tattakhidhu qabri wathanan yu'badu min dunillah.
Allahu akbar. Sallallahu.
La tattakhidhu qabri wathanan yu'badu min dunillah. La tattakhidhu qabri wathanan yu'badu. La tattakhidhu. Ina gaya muku, kada ku yi wasa. In na mutu, kaga wato ina ga musu zai mutu kenan.
Ina.
In na mutu, kabarina ka ku yi wasa ku mai da shi gumki kuna bautansa koma bayan Allah. Shi yasa na tsine ma Yahudu da Nasara. Wato nan manzo Allah na gaya mana duk wanda suka mai da kabari abin bauta koma bayan Allah, Allah ya tsine musu. Shi yasa daga nan wanda suka mai da kaburburan shehannansu abin bauta, Shehu kaza yi min kaza, Shehu Ibrahim yi min kaza, Shehu kaza, ana zuwa ana kewayawa, ya manan shi?
Amin.
Manzo Allah ce la'anatullahi alal Yahudi wan nasara.
Allahu akbar.
Shi yasa yanda Allah ya tsine ma Yahudu da Nasara nan, duk wanda ke bautan kabarin Shehu Ibrahim Nyass, kai ma ana gaya maka Allah ya tsine maka. Manzo Allah ya faɗi, ba ni na faɗi ba.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Yan kana da problem ka je ka da manzo Allah. Don manzo Allah ya fi Shehu Ibrahim, manzo Allah ya fi Shehu Tijani, amma ya ce musu Yahudu da Nasara sun mai da kaburbura, kabarin annabawansu, kabarin manzannansu, sun mai da shi wurin bauta.
Sosai.
Ku da kuke gabana, Abubakar, Umar, Uthman, gani manzo Allah na san na da masayi, ina da daraja, ba a taba mutum iri na ba, Allah bai da masoyi da ya kai ni kiyama, in ba ni ba ba wanda za a bi kansa a shiga gidan aljanna. Amma in na mutu, ka ku yi wasa ku mai da inda aka bisa ni gunki ana bauta koma bayan Allah. Saudiya, Allah ya saka miki da alkhairi. Shi yasa Saudiya ta kare, ba ta yadda ba.
Amin.
Kun lura?
Na'am.
Eh, mu duka da muka je mun gani. Ustaz, kun gani? Baka isa ka gani ba ma. An kawo malumma wanda suka san Qur'ani, suka san hadisai, wanda suka san sunnan manzo Allah, sun kewaye wurin da baka isa ka zo ka, domin yan Asian nan da sufayen Africa nan suna son sun kai wurin nan su yi kwamacala. Amma Saudiya ta kiya. Shi yasa duba, ba mu da gari kamar Makka da Madina.
Sam.
Kuma malumma da sarakan da suke riƙe da wannan garin, ba mu da abin da za mu su sai addu'a. Yanzu muna cikin mota muna zuwa, Ustaz na jami'a ya ce malam, abin da ke ban mamaki fa, mun je jami'a, almajiri da muka je jami'a, kaga almajiri na zagin Saudiya. Ba kauye fa, ba kauye, in ba don Saudiya ba bai san $100 ba.
Sam.
Kai ba kauye, suka fidda kai kauyenku, aka fidda kai Kumashi, aka fidda kai Accra, aka kai ka Saudiya, ka je kana karatu, yanzu ma ka san abin da ake, in ba don so ba ka san wa play ba. Airport kan ka sauko ga mota na jiranka, ya ɗauke ka fa har ya kai ka jami'a, ya baka wurin kwana, ga wurin karatu, aka baka malumma ma duba, ana biyan ka, ana baka ci, ana baka sha, aka baka wurin kwana, aka baka riga. Malami kuma da ke karantar da kai yana iya fidda kuɗi bayan ya guna maka karatu kuma ya baka kyauta.
Allahu akbar.
She ka zauna kana zagin su, Ubangiji Allah ya tsine maka albarka.
Amin.
Ina ga Musa nace ba duk wanda ya zagi Saudiya cikin almajiran Kumashi ko Ghana, ka ci mai mutunci, difa'i kan Saudiya, na ransa da Allah ka samu lada.
Insha Allah.
Billahi alazim. Shi yasa kun gani tun kuna wurin nan rayuwanku na nuna ko kun koma ba ku albarka. Ya koma kuma shi ai shekara dai baka ji shi, baka sanin kowa ne kai, kuma shi da kake ma kai ba kowa ba ne.
Bas.
Wanda kake zagin su ma an shekara 1000 ba su san ma kana yi. Ko ne?
Wallahi.
Wannan ke nuna kai kaskantaccen mutum. Shi yasa dewa da muka yi rayuwa wurin suna zagin Saudiya, sun koma mun ga rayuwarsu. Wallahi mun ga rayuwarsu. Ba albarka cikin rayuwa. Wallahi ilimin su bai da wani tasiri. Sun komo kuma suka zama masu gulma. Wallahi duk almajirin da ke gulma jami'a ya komo kuma da gulman kono. Kaga ai jami'a bai zai ke gulma.
Ina.
In ya komo kuma haka zai ta zama, ya zauna nan ya gulma, ya zauna nan ya gulma, ya ce malamin ga bai iya ba, shaktofi kaza, adam baba kaza, kaza, kaza. Wanda ke kiran duka sun fi uban shi.
Sosai.
Wallahi duk wanda ke zagin nan, duk wanda yake zagi sun fi ubannin shi.
Sosai.
Barin gaya muku, duk wanda kaga ya iya ya buɗe baki Ya zagi uban wani, to uban shi ba kowa ba ne. Amma wanda ya san darajar baban shi, wallahi bai zagin baban wani.
Allahu Akbar.
Wanda suke zagin Sheikh Tofik, in ka lura, Sheikh Tofik ya fi ubannin su duka.
Sosai.
Sun komo har yanzu ba su da albarka. To in ku masu tuba ne, Allah sa ku tuba.
Amin.
In ku ba masu tuba ne, Allah kai ne, Allah ka tsine musu albarka.
Amin.
Manzo Allah ya ce ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Da nasara Allah tsine musu.
Amin.
Sun riki kaburburan annabawa da manzanninsu masajida, suka mai da shi masallaci, suna sallah suna bautansu. Manzo Allah lafiya ya ce la tattakhidhu qabri wathanan yu'badu, ka kuriki inda aka bisa ni ku mai da wurin gunki. Don Allah yanzu ya muke ganin sufawa, duk wani ya muku tafiyan sufawa ya saba da na manzo Allah.
Sam.
Ku duba nan ga kauyukan da shanan da suka mutu. Shekaran jiya na gani wani ma koko Fride ne ko wane ne ko wani gari ne haka, wani ban sani ba ko wani gari ne, na gani malam an bisa wani aka yi kabarin shi nan, aka yi mai, aka mai, aka yi, aka sa shi cikin daki, aka je ana kewayewa. Abinda manzo Allah ya ce la tattakhidhu, ya ce me, qabri wathana yu'badu. Amma ku kuna yi. Shi yasa baka da aqida mai kyau da ya kai aqidan ahli sunnati wal jama'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi yayi khutba diwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Cikin wannan khutban manzo Allah na ta bayani, manzo Allah na ta bayani. Cikin bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, she manzo Allah ya ce masahabbai man kuntu jalattu lahu dhahra fa hadha dhahri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad yanzu muka gane da manzo Allah ke masawa akai shi wato masallaci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce man kuntu jalattu lahu zahra, manzo Allah ya ce da nike raye duk wanda jalattu lahu zahara, na doki wani abin duka, sanda ko baranzu, na taba bayan shi da shi, fa haza zahari. Manzo Allah ce na cire riga na ya zo ya rama. Wa man kuntu shatamtu lahu, yana gaya muna yana tsoro kai je kiyama mutunci wannan cikin bakinsa. To ina ga mu yanzu haka wa'in suna tafo zunuban mutane suka je maganan mutane da shi suka mutu. Wani ma yayi gulma da safe, da dare mala'ika mutuwa fi daren shi. Wani yayi giba, yayi annami uku. Manzo Allah ya ce wallahi ba mu karyatar da mutum, ba mu kuma ce da mutum yayi rantsuwa. Duk wanda ya ce yana bin wani dinari, duk wanda ya ce kaza, yi bayani kurum. Ya ce rana kaza, rana kaza, na ba da kaza. Manzo Allah ya ce Abbas ba shi.
Allahu Akbar.
Shikenan shawari kuma ya tashi ya miƙe ya ce ya Rasulullah, tunda ka ce wanda kake bi, to ni kuma manzo Allah an taba je kayan ganima na sata dinari 3.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ce ka sata dinari 3? Ya ce ƙwarai. Manzo Allah ya ce limadha, don me? Ya ce kuntu muhtaja. Manzo Allah yunwa, ban san yadda zan yi ba. Manzo Allah ya ce Abbas, ya ce je ka karɓi. Shi kida ya bayar.
Allahu Akbar.
Shikenan manzo Allah ya ce ruwa cikin ku duk wanda ke nan in kana da wani problem tashin maka addu'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ikon Allah. Manzo Allah ya ce duk wanda ke da wani matsala ya tashi, ni manzo Allah masa addu'a. Shoni ya mike ya ce ya Rasulullah inni lakadhab. Ya ce manzo Allah ni babban makaryaci ne, na iya karyawo. Wa inni lamunafiqun. Sannan kuma manzo Allah wallahi ina tare da kai duka munafunci nake yi. Wa ma min shay'in illa wa qad ataitu. Manzo Allah ba wani laifi face na yi. Umar ya duba shi ya ce qabbata nafsak, fadahta nafsak, ya kasa kanka kunya. Manzo Allah ya ce kai ƙyale Umar, wanga kunyan yafi sauƙi da kunyan lahira.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ya daga hannu ya ce Allahumma rzuqhu sidqan fil qawl. Kai Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ya ce Allah ina roƙonka ka azurta shi gaskiya a cikin magana. Munafunci Allah ka nisanta munafunci tsakanin shi da shi kamar nisan sama da kasa. Akwai wani ruwayan da wani ya tashi ya ce ya Rasulullah wa inni lana'umun ala wazni ne fa'ulun. Ya ce manzo Allah ni kwana na ba kyau, ina kwana basa basa. Manzo Allah da Allah mi addu'a. Manzo Allah ya ce yawo Allah ka guje mai kwana sai dai lokacin da yake so. Shi sa haka wanga ke cewa manzo Allah ya min kaza, manzo Allah na ta addu'a, manzo Allah na ta addu'a.
Annabi Muhammad Sannan manzo Allah na khutuba, yana khutuba, manzo Allah ce inna abdan khayyarahu Allah an yu'tiyahu min zahrati dunya ma sha'a wa bayna ma indahu fakhtara ma indahu.
Sallallahu Alaihi Wasallam.
Yace wani bawan Allah khayyarahu Allah, Ubangiji Allah ya bashi zabi, duk wani jin daɗin duniya ya doki yana so Allah ya bashi, ko kuma wato ya saura duniya ya ci daɗi har ranar tashin alkiyama, an ba wannan bawan. Ko kuma a'a, yanzu yanzu imma na duniyan ko akwai wani alheri Allah ya zo ya karɓi. Fakhtara ma inda Allah, sai bawan ya ce kai Allah na zabi zuwa wurinka.
Allahu Akbar.
Yana faɗin wannan baka Abubakar, shi Abubakar ya fashe da kuka, ya ce fadainaka bi aba'ina wa ummahatina ya Rasulallah. Ya ce manzo Allah wallahi mun fanshe ka da iyayenmu maza da iyayenmu mata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sahabbai suka ce ba Abubakar, manzo Allah na maganan wani, kai kuma kaje kana ɗaukan maganan ga kana auna da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga nan Abubakar ya fahimci abin da sabon manzo Allah ba su fahimci ba. Ai wannan bawan da Allah ya ba zabin nan shine manzo Allah.
Sallallahu
Allah ya ce da manzo Allah in kana so zauna mun barka kuma fi da ranka, in kana so kuma ka zo wurina. Akwai hadisi wanda yake maluma su yi magana kan hadisin nan, akwai maluma sun ce akwai da'af cikin wannan hadisin, amma akwai hadisi makamancinsa ko kuma wanda ma'ana sun kusa da juna, shi sahihi ne amma wanga da'ifi ne. Shi wannan da'ifin hadisin wai sanda mala'ikan mutuwa, shi yasa na zo da sigatu wai, sanda mala'ikan mutuwa ya saya gaban, ya saya kan Annabi Muhammad, ya ce ya Rasulullah, ya ce ya kai Annabi Muhammad, Allah ya aiko ni ya ce in zo wurinka in tambaye ka, in ka bani dama in fidda ranka in fidda ran, in kuma ka ce in koma in koma.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ikon Allah.
Sise.
Don Allah ni da kai. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allah ya bani ya ce in zo gaya maka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce in gaya maka in kana son a fidda ranka a fidda ran, in kana son ka zauna kuma ka zauna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi manzon Allah ya kalli Jibril, domin lokacin da ya zo cikin hadithin da yake bayani wai Jibrilu ne da mala'ikan mutuwa. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya juya ya kalli Jibril kamar yana neman shawara wurin Jibril kan abin da mala'ikan mutuwa ya faɗa masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Jibril ya ce da Annabi Muhammad, laqad tala shauqullahi ilayka ya Rasulallah,
Sallallahu alaihi wasallam.
laqad tala shauqullahi ilayka ya Rasulallah. Ya ce ya kai Annabi Muhammad, tala shauqullahi ilayk, kewan Allah ya yawaita ya tsawaita akan kanka.
Sallallahu
Sannan manzo Allah ya ce da mala'ikan mutuwa, aqbil ya malakal maut. Wannan hadisin babu shakka malamin hadisi sun ce hadisin da'if, amma babu shakka gashi nan manzo Allah na cewa inna abdan khayyarahu Allah ko an yu'tiyahu min zahrati dunya ma sha'a wa bayna ma indahu fakhtara ma inda, ay bi ma'ana fakhtara ma inda Allah. Bawa ne Allah ya bashi zabin zaman duniya, ba zallan akwai zaman duniya da wahala, amma wangan zaman duniya da jin daɗin duniya da kuma abin da ke wurin Allah.
Ina.
Me ke wurin Allah? Aljanna. Fakhtara ma inda Allah, sai wannan bawan ya zabi abin da ke wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi yawmil khamis, bi ma'ana tun daga wancan khamis ne zuwa wanga khamis ya rik Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana mun ci alkhamis sauran kwana nawa kenan?
Ina. Sallallahu alaihi wasallam.
Juma'a, Asabar, Lahad, Litini, sauran kwana huɗu kenan. Wannan ranar alkhamis na ishtadda bihi alwaja, sai cutan da fivan da ciwon kan, domin in an ce alwaja a cikin Larabci, duk wani ciwon da ke damunka na kai ne ko na baya ne ko na ciki, duk baki, duk abin da ke damun jiki ana kiran shi alwaja'u. Shi ƙarfi sosai. Fa kharaja ila ashabihi, duk da ciwon ya kuntata shi sa manzo Allah ya fito.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fitowansa akwai damuwa.
Sallallahu
Abin da sa manzo Allah ke yawan fitowa saboda akwai maganganun da ya kamata manzon Allah ya yi su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da wanga abin ya kuntata, manzon Allah ya abin ciwon ya kuntata ma Annabi Muhammad Sai manzo Allah ya fito, shi wasici guda uku.
Sallallahu alaihi
Na farko, ikhrajul Yahudi wan nasara min jaziratil arab. Manzo Allah ya ce ko na mutu, wasicin da nake so in muku ne, ku yi ƙoƙari yahudu da nasara su fita jaziratul arab. Sahabbai suka ce lafiya? Manzo Allah ya ce la yajtami'u fil jazirati dinani. Bai yiwuwa a cikin jaziratul arab akwai addini guda biyu, musulunci ne ya kare.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan na biyu, ijazatul wufud bi nahwi ma kana yujizuhum. Baki da suke zuwa, yanda manzo Allah ke musu na kyauta da girmamawa da manzo Allah sauwakewa da irin alfarman da manzo Allah ke musu, manzo Allah ya ce dan mutu ka ku yanke.
Allahu Akbar.
Sannan manzo Allah ya ce infazu jaishi Usama. Usama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sa Usama zai tafi Mu'ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da manzo Allah ya sa Usama, akwai wanda suke ganin Usama yaro ne, wani sun ce yana 17, wani sun ce yana 18, har ana cewa kamar yaro ne, ya za sa yaron ga yayi shugabanci? Manzo Allah ya ce shi zai tafi. To da manzo Allah ya ga bai da lafiya, shi manzo Allah ya ce hey, in na mutu Usama, aikin da na sa shi ka ce don na mutu a sake, shi no zai tafi, shi ne na jagora.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kaga wannan na nuna cewa manzo Allah na la'akari da waɗanda bayansa suke yi su sake abu.
Ina.
Eh, mutane na naka nan. Shi yasa in ka lura da irin abubuwa haka nan, ba laifi ba ne ka gyara wuri sannan ka koma lahira, ko kuma ka ga alaman kamar ka iya gyara sannan wani abin da zai same ka ya same ka, ka iya kai wannan. Domin akwai wanda suna jiran in ka mutu su yi aika aika. Shi yasa kullum suna jiran nin sun mutuwanka ne. Babu shakka kuwa ka ji da manzo Allah ya faɗi ya rasu, shewan su suka biyo Abubakar. Ka ji duk da maganar da manzo Allah yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lafiya suka ce to wallahi Usaman ga yaro ne, mun ta maganar shi. Yace duba, manzo Allah ya kafa tuta, ya kulle shugabanci, sheni in zo bayan shi in sauke in kwance, kuna da hankali? Yace wallahi priority na cikin rayuwa yanzu shine duk abin da na san manzon Allah na son ya aikata ko abin da ya tabbatar da mu kai, ba abu guda da zan bari sai dai mutuwa ya zo ya ɗauke ni yar.
Allahu Akbar.
Shi yasa malama suka ce Abubakar sara ala nahji rasulillah, sara ala nahji rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Abubakar yayi tafiyan manzon Allah kudda kudda daidai wa daida, ba abin da ya takaita, ba abin da ya zo ya ce to tunda ba shi na wurin kake gane munafunci in shugabanni ba su.
Ina.
Eh, zaka ga wayansu, in kana son ka ga munafukai, bar in shugaba in yana nan ya suke, ka duba bayan shi ya suke, shi ka ga turukalisin su ya fito bayan ya rasu.
Allahu Akbar.
Eh, mun gani su ma na samu sun rasu, mun ga turukalisin mutane.
Sai.
Su Mala Adam Baba sun rasu, mun ga turukalisin mutane. Su Sheikh Tofik sun rasu, mun ga turukalisin mutane.
Allahu Akbar.
Eh, da yake raye yanda suke bin shi daban, bayan da ya rasu kuma yanda suke bin shi daban. To Allah ka kiyaye mu da irin wanga munafukan mutane.
Amin.
Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
wannan lokacin nan ja'a waqtul maghrib fa salla bin nasi, sai wani sallar maghrib ya kai, manzo Allah ya shiga gaba, Allahu akbar, manzo Allah ya karanta musu wal mursalati urfa, manzo Allah ya karanta musu tun farko har ƙarshe ya kare. Da lokaci ya kai, ina jin sallar isha kenan, manzo Allah ya shiga shi kasa fitowa.
Wayyo Allah.
Malam fifan ya karu, ya kwanta, ya tashi, ya faɗi, ya suma, ya farka. In ya tashi duka shi tambaya a sallan nas, mutane sun yi sallah? Shi ce manzo Allah sallah, hum yantaziruna, ba ya yi sallah, kai ake jira.
Sallallahu alaihi wasallam.
A sallan nas, mutane sun yi sallah? Sai ce da Annabi Muhammad hum yantaziruna. Manzo Allah ya ce da'u li ma'an fil miqdabi. Al miqdab shine abin wanka da iyayenmu na da shi, muna da irin sinkin wankan nan. Da wannan abin wankan nan ana iya ɗauko shi a kawo daki, mun gane ko? To ina jin daga wannan lokacin ne shi kaga ana development na zuwa, development na zuwa, ko kuma technology na zuwa, innovation na zuwa. Innovation cikin lamarin a duniyanci shi ba na ba ne, cikin innovation na zuwa nan shi aka yi sinkin na bagani ba, shi aka yi sinkin nan ana iya kwanta ciki a cika ruwa a yi wanka. Tun zamanin su manzo Allah akwai shi, wani ƙaramin pool ne ɗakin ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ce do ba dai magana dariya ba ne, don mutuwa manzo Allah ne. Manzo Allah ce da'u li ma'an fil ruwa ciki. Fa fa'alu.
Shi aka zuba da manzo Allah faqtasal, ya shiga yi wanka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gama, ya fito, ya kuma faɗi ya suma. Ya yi wankan amma ya tashi still bai ba. Da ya farka shi manzo Allah ya ce a sallan nas, mutane sun yi sallah. Suka ce ya Rasulullah, hum yantazirunak, suna jiranka. Manzo Allah ya ce to ku sa mi ruwa kuma yi wanka. Sai aka sa mai ruwa. Da manzo Allah ka sa mai ruwan yayi wankan, yana tashi shi faɗi ya suma kuma. Da ya farka, a sallan nas, mutane sun yi sallah. Suka ce hum yantazirunak, manzo Allah suna jiranka. Sai ce to shirye yanzu ba zan yin tashi in fita ba. Ya ce Nana Aisha, muru Ababakrin falyusalli bin nas. Allahu akbar, Allahu akbar. Muru Ababakrin falyusalli bin nas. Ku gama Abubakar banyan ba mutane sallah, ya shiga madadina ya ba mutane sallah.
Allahu akbar.
Shi na Aisha ce ya Rasulullah Ya kai Annabi Muhammad, ka san Abubakar mutum ne wanda in ya fara karatu kuka yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ya fara karatu sai ya tafi kuka. Shi yasa da bar wani daban yayi. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Tana gudun sai gumin munafukai. Tana gudun sai gumin munafukai. Da ta faɗi haka, manzo Allah ce muru Ababakrin falyusalli bin nas. Wani riwaya ya ce muri Ababakrin, inda Aisha kenan. Riwayan da kuma ya ce su Bilal kenan da kuma sabon da su kusa da shi. Yasa akwai wanga riwayan, akwai wancan riwayan. Muri Ababakrin da muru Ababakrin falyusalli bin nas. Ku gaya ma Abubakar, muru ko muri filul amr ne, wanga kuma wajibi ne. Ya fito wurin manzo Allah, bai da karinan da ke gwada ba batun wajibci ba ne. Zan ce ku je, ina ba da full command a gaya ma Abubakar ya saya wurin masayina ya ba mutane sallah. Eh na'am. To dama ta nemi ta fidda manzo Allah kan wannan ra'ayin. Kun san iyalanmu ko mata suna iya shana maka wani dabara don a sake maka. Manzo Allah da za ta yi shi ce duba kake min irin yanda mata suka yi ma Annabi Yusuf fa. Eh don ai ka san Annabi Yusuf lokacin da wai wakala niswatin fil Madinati imra'atul aziz turawi fataha an nafsi, suka ce ka gani ta nemi ta yi amfani da Annabi Yusuf, suna ta gulma, suna ta gulma. Wasu malama suka ce suna gulman ne domin ta ji ta kira su su ga Annabi Yusuf. Wasu suka ce a suna gulman ne. Shi ta ce a tunda kuna gulma na, kun zo ku ga abin da zan bar ku ga abin da na gani, she in ga abin da na yi ga yanda ni na yi, in ga ku me za ku yi.
Allahu akbar.
Aini na ce mai haitalak ko yanzu zan bar ku ma ku gan shi in gani me za ku yi.
Ina.
Shi yasa Allah na ba da labari ya ce falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'a. Muttaka'a wurin kishin gida kenan. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikina, ta ba kowa sikin. Kai ba shi an ce maka wuka ba ne, sikin wuka, kuma ba an ce maka me ba shi an ce maka me ci ba, yana ci sosai. Wa qalat ikhruj alaihin. Shi sa ga wuka za a yanka nama, wasu suka ce za a yanka kayan lambu da su abubuwa. Shi ta ce Yusuf fita su ganka, kai ake gulman ka, kai na fita. Yayi ado sosai, shi ya fito. Falamma ko falamma ra'ayna akbarnahu wa qatta'na aydiyahun, akbarnahu ko وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
الله أكبر.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه. Da suka gan shi, shi kowa ya manta da nama, kowa ya manta da su apple, wukan nan haka suke ta yanka hannu. Da yan bani Isra'iliyat ma wani ya ce wanda ba shi da ta balle hannunta, ba ta san ma ta balle hannu ba. Shi da suka ga su yanka hannu suka ce ma hadha bashara, kai wan ba mutum ba ne, wan mala'ika ne. Saboda kyau Kyau malam. Manzo Allah ya ce ra'aitu Yusuf wa qad utiya shatr al-husn, na ga Yusuf duk kyau an bashi. To abin da nake so yi magana kai da manzo Allah ya doko batun matan nan yayi mana na Aisha nan, she suka fara ce ma Annabi Yusuf, to yanzu biya mata bukatun ta mana, biya mata bukatun ta, magana ya kare, ga kyau ga sarauta, ka biya mata buƙata. Mun to she wannan lokacin ne Annabi Yusuf ya ce, wurin ya ce rabbi as-sijnu ahabbu ilayya, sai ce mimma yad'unani ilai, su duka kenan. To Allah, to daga wurin nan Annabi Muhammad sai ya jefa mana na Aisha wanga magana, ta san kuma inda labarin yake, sai ta kame shi ta fita.
Sallallahu Alaihi Wasallam
Da ta yaka ta yaka bata ga Abubakar ba, sai ta ce ma Umar, manzo Allah ka ba da sallah. Shi ya shiga, shi kuma malam mai zafin murya ne, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Kuma tagan manzon Allah da kofansa na cikin masallaci, she ji murya ba muryan Abubakar ba. Manzon Allah na kan gado ya cire murya da ƙarfi, ya aballahu wa rasuluhu illa Abubakar.
Allahu Akbar.
Ya aballahu wa rasuluhu illa Abubakar. Yace Allah da manzonsa, wani ruwa ya ce wal mu'minun, da mu'minai duk ba su yadda wani ya shiga masayina ya ba da sallah sai Abubakar.
Allahu Akbar.
Manzo Allah na kan gado yana kuwa, ya ce Abubakar nace ya ba da sallah, shi zai ba da sallah. Dan Allah zan tambaye ku, ba da sallan Umar laifi ne?
Sam.
Ustaz, ka san nan ma akwai karatu ko?
Babba.
Ashe wurin a shiga a ba da sallah, wanda aka sa shi ba da sallah yayi very very important.
Ina.
Ai sallah ne kuma kara fatiya ba fatiya ba ne, ba sujada guda zai ba, bambancin ne ba Abubakar.
La.
Manzo Allah ya ce bai yi she Abubakar. To daga nan maluma ne sun ya kan budukin karatu nan. Shi yasa ba wurin hawan mimbari da wurin ba da sallah ba wurin wasa ba ne.
Sam.
Eh, ba wurin wasa ba ne. Ya kamata a san wa aka sa wa zai wannan aikin. Ka mai da shi ni ne wanga ne a ta wani wasa, ba abin wasa ba ne. Shi yasa manzo Allah mimbari ba da sallah, mimbari ba abin da ke da muhimmanci cikin rayuwar shugaba kamar jefa hutuba da kuma ba da sallah.
Ina.
Domin in kana son ka yi shugabancin manzo Allah bai wasa da wannan abin nan for the sunan shi for 3 23 years nan duka manzo Allah bai wasa da shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa yanzu manzo Allah na kan gado yana ya aballahu wa rasuluhu illa Ababakarin, Umar kuma na ba da sallah. Sabon sati za mu ji ya aka kare bayan wannan.
Allahu Akbar.
Ya aballahu wa rasuluhu illa Ababakarin, ya aballahu wa rasuluhu illa Ababakarin, wafatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Illa.
Isbir likulli musibatin watajalladi واعلم بأن المرء غير مخلد وإذا أتتك مصيبة تشجى بها فاذكر مصابك بالنبي محمد
Sallallahu alaihi wasallam.
النبي محمد
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad ya ce man shatamtu lahu irda. Kaga abu guda ya dame ni, wallahi wani abu ya dame ni. Kaga ina jin last week wurin tafsiri ko?
Na'am.
Kamar last week ne. Ban san maganan da ya tashi shi na ce kaman duk wanda muka yi wa'azi she ya je fitar, duk wanda muka yi wa'azi she je ya fitar wani wuri kankani. Last week kenan ko? She na ce me? Na ce Allah mun doke shi mun sa hannun Allah. Shi ke ina nan ko she gashi nan wani ya je ya fidda cikin wa'azin mu, ya fidda wani 20 seconds, 20 30 30 29 seconds. Gashi nan kun gan shi 29 seconds. Gashi nan kun gan shi 29 seconds.
Ai yayi gine-gine masu John Mahama ai yayi abubuwa masu kyau ƙwarai.
Wai yana siyasa da shi. To kaga wanga 30 seconds sun ga duk wanda ke ran da muke wangar karatun nan dogon magana muka ɗauko.
Sosai.
Duk wanda ke ran ga ranan in kai munafuki ne baka jin tafsirin mu ko?
Na'am.
In na ce munafuki bi ma'ana kai baka damu da tafsirin ba, shi kuma kana son ka doki wani abu cikin karatun mu kai wani, kai ne munafuki.
Ba.
Domin duk wanda ke zauna yana sauraron karatunmu, kuma Allah ya sa Allah ya rufa mana asiri, ba mutum guda ko biyu ke jin karatunmu ba, hatta makiyanmu na sauraron mu.
Sosai. Allahu Akbar.
Muka doko magana muka ce mu Darul Hadith tafiyan addinin musulunci ba wanda kaman gashi na wai mun zo mu mara da wanga baya ko mu mara da wanga baya. In wanga yayi aikin kirki mu yi bayani, In wannan kuma ya kirki mu yi bayani. She na doko na Akufo-Addo, na ce Akufo-Addo ya yi ƙoƙari, ya kawo SHS, free SHS ya kawo shi. Wallahi duk wanda ya ce free SHS nan ba abu mai kyau ba ne, maye ne.
Ba.
Hatta cikin opposition ko ina jin cikin opposition akwai wani mutumin NDC da ya ce free HSS nan wanda bai da shi wa maye ne. Ina jin kamar Adams ne ko Adams ko na ban sani ba ne. Domin bai Allah da muna biyan school fees, muna kuwa kan mimbari, muna kuwa kan mimbari Darul Hadis, duk wanda ke Darul Hadis ya sani.
Sosai.
Kowane shekara in an kare JHS nan da shiga SS nan, muna siya kan mimbarin nan muna biyan school fees, kowa ya sani.
Da yawa.
Zuwan free HSS na muna son mu gani yaudara ne ko da gaske ne. Malam aka shiga saf-saf, muka ce to wanga abin abu mai kyau ne. Bayan wannan ya ka abubuwa da yawa. Shi ne ce to kaga wanga abin muka kai shi mu yi bayanin sa. Shi muka zo kuma muka kuma ce kaman a free SHS nan muna son ku kuma wanga ɓangaren ku gane John Mahama shi ma ya gina schools E-block E-block nan, shi ma ya yi ƙoƙari ko baka ba. Shi yasa inda bai gina ba wanga free SHS nan, wato wannan ya yi ƙoƙari, wannan kuma ya ƙoƙari, shi wani ya je balle wurin wannan kurun. To inda gangan kai Allah ya dibe maka albarka.
Amin.
Wato yayi wannan ya doki ya jefa wani toka. To Allah kai ne Allah. Mu abin da muke yi muna yi sa, muna fata mu yi sa kan mu fara karatu. Munafiki in baka jin tafsirin mu to bar mu ga maka. Kullum kan mu fara karatu muna ga ma Allah, Allah ka sa zaman ga mun zauna saboda kai ne. Duk abin da za mu yi mu yi saboda Allah. Shi ka je ka kawo wanga kana ta jefawa. To wanda bai sani ba shi muna roƙon Allah ya fi mu duka.
Amin.
Amma wanda da gangan kai to ina roƙon Allah in ka tuba ka fitar, to Allah ya sa ka tuba ka fitar. Amma in ka kiya Allah, Allahumma, Allahumma.
Amin.
Yawa Allah kai ne Allah.
Amin.
Duk wanda zai doki magana mu ya yaudari mutane ko yayi wani batun siyasa, to Allah ka sa wannan abin nan inda zai biya faɗi kenan.
Amin.
Domin kai kan ban tafsirin 30 seconds.
Sam.
Shi yasa in kana son a gane maganar da nake yi, shi ka buga da mutane tun farko har ƙarshe. Kai da kuma ka samu kana ta share, kana son ka samu ka hype kanka da shi ko, to muna roƙon Allah, Allah ya sa wurin faduwanka kenan.
Amin.
Domin wanga bidiyon ga, kun ga wanga bidiyon ga, wallahi bai baka sarauta.
Sam.
Na rantsi da Allah wanga bai baka sarauta sam. In Allah ya ce ka faɗi, ka faɗi.
Da gudu.
In MC Alidu yayi wani abin alheri muna faɗi.
Na'am.
Hamida mun zauna na Hamida ya sauka, kullum muna mai addu'a.
Sosai.
Ko ina jin ma yanda muke ai ma Hamida addu'a ba dan siyasan duniya ga da muka yi ma addu'a kana.
Sam.
Ai shekaran jiya wata makauniya ko wata abin nan, wata kuturwa ko kuturwa daga can unguwan tudu, an mata jinya ta samu lafiya, dangin ta suka gudu suka bata. Vice president ya aika kuɗi aka gina mata gida, aka sa mata ruwa, aka sa mata tefi. Ina jin kauyen nan duka ba gidan da ya kai nata nan.
Sam.
Dalilin ta ma kauyen za a samu ruwa. Sannan ya taso ya bar Accra, tun da Accra nan ya zo wurin nan, ya zo ya taimaka wannan bauyan Allah nan, ya doki shafin ya sa hannunta. Wanda suke gudunta shi ya ce ba ma na gina mata gida kawai ba ne, ba na gina mata gida kawai ba ne, ba na bata kuɗi kawai ba ne, ya rungume ta kuma.
Allahu Akbar.
Muna sai kwalla ko ba ka masallacin juma'a ya ko kuɗi ya zo ya bayar.
Haka ne.
Me yasa ba ku sa duka ciki ba? Ai mun faɗi duka ko.
Na'am.
Malam Abdul Karim kidney problem ya same shi, vice president ya aiko kuɗi. Shi yasa ku bar dokan mu kuna siyasa, mu ba yan siyasa ba ne.
Sam.
Ko ya NDC da NPP na in kuka yi alherin da ya shafi mutane, adalci ne mu zo mu zauna nan mu yi bayani.
Na'am.
Kurum ya kare. Adalci mu ne mu zauna nan mu yi bayani. Shi mu ce Allah wanda zai zama gane alheri Allah ka zaɓe shi. Amma ka sa har wani wai an gani wani yayin zane dogo, to bai in baka bari ba, to ina roƙon Allah, Allah kai ne Allah. Ubangiji Allah kai ne Allah. Ya ɗauke yana neman wani biyan bukatansa ya yaudari jama'a, to Allah mun ɗauke shi mun sa hannunka.
Amin.
Mun ɗauke shi mun sa hannunka.
Amin.
Yanda kaga dama kai da shi.
Insha Allah.
Don na fusata ban son maka in ce in tsitsi ne maka. To amma na gan na ce na saka hannun Allah ya fi sauƙi ko?
Insha Allah.
Eh, ya fi sauƙi. Ga manzon Allah yana cewa kama man kuntu shatamtu lahu irda. Manzon Allah ce wanda na shiga mai yayi sauri sauri ya zo ya shiga mini tun nan duniya. Manzon Allah na tsoro.
Kar hakkin wani ya balantana kai. Shi sa muna roƙon Ubangiji Allah ne. Mu ba 'yan siyasa ba ne. In muka je muka faɗi nan ga, in muka ga wani abu muka ce, "Wallahi an ce kaza," in muka je muka faɗi na alheri, ku kuna yi kaman karuwai.
Sise.
Kaman karuwai suke. Kun san abin da zan ce kaman karuwai, karuwa duba, babba, guntu, gajere, fari, ko ina tana shiga, kaman alade take. Shi yasa Allah ya kare mu baki ɗaya.
Amin.
Shi yasa in kuna son, ba ku son addu'a mu ya ta zuwa kanku, ku bar muna, ku bar yaudara. Shi yasa in kana son ka doki magana na, ka yi amfani da shi, to buga tafsirin mu 1 hour nan duka kowa ya ji. Amma ka fit da 30 seconds to mislead people, to ina roƙon Allah, ina roƙon Allah, ina roƙon Allah, ko da 30 seconds na Allah zai zudda ku, Allah ya zudda ku da 30 seconds na.
Amin.
Abinda ba mu faɗi ba, ko kuma ba impression da muke turawa ba kenan, ka je ka yi shi, to Allah muna roƙonka, wannan bawan Allah ko wa'annan mutanen nan, abin da suke nema, Allah kaka sa su samu. To kaga inda kun kama kanku ne, wanga addu'an da bai taso ba. Ko kai da nike?
Haka ne.
Bai taso ba. Bai taso ba. Shi yasa Ubangiji Allah iya muna.
Amin.
Shekaran jiya mun so ma mu yi ma yaran da suka kare SHS na addu'a, JHS ko? Sun yi. Ni ma yara na biyu na ciki, Umita da, ya sunan shi, Mahajiya. Tun da suka shiga ko kobo ban biya ba, ko kobo. Suka shiga ko kobo ni ban biya ba. Darul Hadis haka muka yi muka kare, ba wani abin. To shi don Allah, don Allah wanda ya kawo bai cancanci mai addu'a ba.
Kwarai,
Don Allah wanda ya kawo muna wanga free SHS ga bai cancanci mai addu'a ba. She kuma wani ya gina school, abin nan, Pakusun nan cikin Asawase ne ko? Yaran mu na zuwa wurin nan. She muka kai shi ma muka yaba. To ya kai zama wani abu, ya kai ka taɓa yaudara da shi? Bai kai ka ta yaudara da shi ba. Shi sa Allah kai ne Allah, ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya.
Amin.
Ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ubangiji Allah muna roƙonka kada ka gwamutsa muna karya da gaskiya, albashin mu rasa wanda za mu kama. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a.
Amin.
Sannan na son gaya muku, in udtum udna.
Allahu Akbar.
Wallahi in kun sake yi, abin da zan yi ya fi wannan.
Insha Allah.
Wannan zan zo da alkunutu na ne da babban takarda. Muna baya muna amin.
Amin.
Kuma wallahi har cikin sallah na yi.
Insha Allah.
Marayu na su ta ansawa.
Amin.
Shi yasa ka ku bar wani ya je ya ja muku wani bala'i.
Bas.
In kana son kowa ya ji mu, in kana son ka buga wani abin mu kan pejin ka, ba mu kiya ba, doko duka ka zo ka ajiye. Amma ka fidda 30 seconds, har a samu wani su cikin Ahlus Sunna suna yi. Munafukai. Ai muna magana da yawa, me yasa ba ku fito ku kawo? Wato wannan nan bai kama ku ba. She ku doki wanda ya kama ku kur, munafiki kenan. In u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. Allah ya kare mu da munafunci.
Amin.
اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق.
آمين.
وارفع درجته في العليين.
Amin.
Wai Allah ma lokaci ya riga ya kai, yau ban yi mu kowa taimako. To yaran da suka rubuta BECE nan ko?
Na'am.
To dukkaninsu da musulman da wanda ba musulman ba, Allah ya sa dukkan su samu su ci nasara.
Amin.
Dukkaninsu kuma Allah ya sa in sun gama su samu su shiga SHS nan ko? Su shiga su je su yi lafiya. Yanzu haka yara biyu kenan za su shiga Darul Hadis, yaran mu duka za su shiga. Ba mu biyan komi. Free. Komi ba mu biya. Yaran mu da suka shiga yanzu sun kare ma hasu, wani sun shiga Legon, wani sun shiga KNUST, wani sun shiga Cape Coast nan. Yaron da jiya bai da alaman ya iya kai wurin, ya iya ya kai. To wannan kuma ya kwabo wannan. To Allah ka iya mana.
Amin.
Wanda zai zama gane alheri, Allah ka zaɓe shi. Wanda kuma makaryaci ne, azzalimi ne, Allah ka taushe shi ya saura inda yake. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق.
آمين.
وارفع درجته في العليين.
آمين.
اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين.
آمين.
الذين شهدوا لك بالوحدانية.
آمين.
ولنبيك بالرسالة.
آمين.
وماتوا على ذلك.
آمين.
اللهم اغفر لهم وارحمهم.
آمين.
وعافهم واعف عنهم.
آمين.
وأكرم نزلهم.
آمين.
ووسع مدخلهم.
آمين.
واغسلهم بالماء والثلج والبرد.
آمين.
ونقهم من الذنوب والخطايا.
آمين.
كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك.
آمين.
أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر. والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام
ورحمة الله وبركاته.